Nyanga mado mahuma.
Anyi min nyanga mado marubunu.
Renyin naruzang tibi neji tigoro tudu lemru shammo.
Anya do tunje kuya.
Kukan wuro kunya.
Al'ummar Shammo al'umma ce da ke zaune a arewacin jihar Filato da kudancin jihar Bauchi, Kaduna da kuma jihar Kano. An amince da su a matsayin al'umma mai haɗin kai a tsawon shekaru da dama. Wannan al'umma ta ƙunshi yare guda tara, kuma al'umman ta samu sunanta daga gaisuwarsu ta Shammo wanda dukkansu ke amfani da shi.
Ninya ko mimi.
Na fata nyari nan Roma.
Nyinara shammo.
A banan yi nan wura. Kabilar Shammo ta samu asali tun farko kusan shekaru 400 da suka wuce, wanda ita Shammo kabila ce wanda tana da al'umma da yawa, kuma ita kabilar Shammo ta ƙunshi yarurruka. Waɗannan kabilu kuwa sun haɗa: akwai Ribina, akwai Bujiyel, akwai Jere, akwai Anaguta, akwai Gusawa, akwai Sangawa, akwai Lamaro, akwai kuma Gusawa har yanzu.
Tarihi ya nuna cewa wannan al'umma sun zauna a waje ɗaya kafin suka sauka daga dutse suka watsu a faɗin ƙasar Najeriya a dalilin yaƙi.
Wannan al'umma dama suna nan a guri ɗaya inda ake kira Kwandon Kaya. Wannan Kwandon Kaya wuri ne wanda yana nan a jihar Bauchi, ta nan wajen Fanshanu, wanda in ka je za ka ga akwai alaman wasu duwatsu da aka tara a wannan wuri na nuna waɗannan yarurruka waɗanda na ƙirga muku, da Narguta da Bujiyel da Jere da Gusawa da Duguzawa duka.
Lokacin da Turawa ba su zo ba, to akan zama daban daban daban. Don kowane wani lokacin ana kama mutane, ana kama su a sai da su kaman bayi. To da zamun lokacin da Turawa suka zo kuma sai aka dakatar da wannan. Shine a shuɗin ya zo, wannan yi nan, wannan yi nan, babu faɗa ba komai. Dalilin da ya sa aka haɗu kenan.
Bayan tsawon lokaci sai suka ga ya kamata su haɗa kansu waje guda don ci gaba da sada zumunta da kuma yi wa ƙasa amfani gaba ɗaya.
Bayan mun fahimci an yi watsi da al'adu masu yawa kuma masu kyau, to shi ya jawo muka sake dawowa muka kafa wannan ƙungiya na ci gaban Shammo gaba ɗaya.